Da kasancewa da Martaba FM Online mai yaɗa shirye-shiryenta a intanet da kuma kafafen sada zumunta. Kuna sauraron filin matambayi ne da ke nemo muku amsoshin tambayoyin da kuke neman sani a kansu. Sunana Suleiman Ibrahim Modibbo da zan kasance da ku. A wannan makon mun ɗauki tambayar ɗaya daga cikin mabiyan shafinmu na Facebook, wato Awwal Shu'aibu Amfani, wanda ya ce yana son sanin me yake kawo cutar hanta, sannan kuma ana warkewa daga cutar? Don amsa wannan tambaya ta Awwal Shu'aibu, mun miƙa wa likita a asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi a Arewa maso gabashin Najeriya, Dr. Sani Abdulkarim Giyaɗe.
A ciwon hanta ciwo ne da abubuwa da yawa kan iya jawo shi, amma dai mafi yawan akasari abin da ke jawo shi ƙwayar halittar virus ne da ake kira hepatitis virus. Hepatitis virus ɗin nan suna da yawa. Akwai hepatitis A, akwai hepatitis E. Waɗannan ana cin su ne ta hanyar gurɓatan abinci da ruwa, kuma yawanci sukan jawo ciwon hanta ne da yakan warke cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan kuma akwai hepatitis B, akwai hepatitis C, akwai hepatitis D virus. Waɗannan viruses ɗin sukan jawo ciwon hanta wanda yakan ɗauki dogon lokaci wani sa'in. So a taƙaice abin da ke jawo ciwon hanta a mafi akasarin lokaci shine hepatitis virus, tare da cewa akwai waɗansu abubuwan da za su iya jawo ciwon hanta irin su shan giya da kuma waɗansu gurɓataccen abinci, misali abincin da misali a ajiye gyaɗa ta gurɓata da wani abu da muke kira aflatoxin, shi ma zai iya jawo ciwon hanta. Amma dai mafi yawan lokaci su waɗannan hepatitis viruses su ne suke jawo ciwon hanta.
Yaya ake gane mutum ya kamu da to shi wannan ciwo na hanta a matakin farko?
Da zarar mutum ya kamu da hepatitis, wato virus da yake jawo hepatitis, cutar takan iya yiwuwa kamar yadda muka bayani, ko hepatitis E ne ko hepatitis A, waɗanda suke ba da acute disease, wato cuta ta ƙanƙanin lokaci wanda yawanci takan ci ta cinye ta warke a ƙanƙanin lokaci. Sannan su kuma hepatitis B da C da D su kuma sukan ɗauki dogon lokaci wani sa'in, tare da cewa su ma sukan iya ɗaukan acute course, wato mutum ya kamu da cutar kuma ya warke cikin ƙanƙanin lokaci. To idan mutum ya kamu farko yakan zo da alamu ne na zazzaɓi, wanda wannan ba iya hepatitis ne yake ba da shi ba, dukkan cututtuka da yawa masu kan iya ba da zazzaɓi. Sai kuma ciwon ciki, wanda yawanci ciwon ciki nan ya fi yi ta ɓangaren hanta, wato ta ɓangaren dama a cikin ciki. Sai kuma ido ya kaɗa yellow, ido yana yin yellow ne, wato ruwan ɗorawa, saboda wannan datti na bilirubin wanda hanta ne take tace shi. Yayin da hanta ta kumbura, tace shi yakan mata wahala, sai ya taru a cikin jini, shine yake bayyana a ido sai ya yellow. Da waɗansu alamomi ma irin su yin kashi wanda yake ba shi da kala, wato kalar taɓo, wanda kashi ne da zai kasance yana ɗauke da kitse sosai, sai ya kasance ko mutum ya yi a bayan gida ma kashin baya nutsewa cikin ruwa, wato zai kasance kashi ne mai mara nauyi kuma wanda yake ɗauke da kitse. Duk waɗannan alamu ne na ciwon hanta. Idan bilirubin nan ya taru yawa a cikin jiki, yakan iya haifar da ƙaiƙayin jiki wanda mutum zai ta susa a jikinsa. Idan kuma ya yawa ma sosai, yakan iya shiga cikin ƙwaƙwalwa ya jawo jinya a cikin ƙwaƙwalwa, yadda mutum zai zo da matsalar barci wanda muna kiransa hepatic encephalopathy, wato mutum ya zo da matsalar barci. Yakan fara daga matsalar barci, mutum ya zo baya iya yin barci da daddare har ya kai ga barcin mutum ma ya canza ko kuma mutum ya suma. Duk waɗannan alamomi na hepatic encephalopathy. Sannan ɓangare da yawa na jiki kuma za su iya zama sun samu matsala ta dalilin ciwon hanta ɗin. Waɗannan yawanci muna kiransu complication. Ƙoda za ta iya samun matsala wanda muna kiransa hepatorenal syndrome, sai mutum ya samu kamar ciwon ƙoda ta dalilin ciwon hanta da dai sauransu.
Shin likita, ana warkewa daga ita wannan cuta baki ɗaya?
Mafi yawan lokaci an fi mai da hankali kan hepatitis B da hepatitis C, waɗanda su mun yi bayanin cewa suna da nau'i biyu ne na faruwa a matsayin jinya. Akwai acute disease wanda mutum zai kamu da cutar ya warke a ƙanƙanin lokaci, garkuwar jikinsa ta clearing virus ɗin ba tare da ma ya sha wani magani ba. Akwai kuma chronic disease. Chronic disease kuma cuta ce da take ɗaukan dogon lokaci ba tare da ta warke ba, sama da wata 6, wani sa'in ma ba za ta warke ba.
To.
To likita, kamar wasu hanyoyi ne ake bi domin samun kariya daga ita wannan cuta ta hanta?
Game da hanyar da ake kamuwa da shi wannan hepatitis B ko hepatitis C ko hepatitis D virus ɗin, su yawanci ba kamar hepatitis A and E wanda ake samun su ta hanyar gurbatan abinci ba, su yawanci akan same su ne ta hanyar jini ko kuma body fluids, wato hanyar ruwan jiki ko kuma jini ya shiga jinin wani ya shiga wanda yake ɗauke da virus ya shiga jikin wani, ko kuma ta hanyar saduwa. Shi yasa ya kasance duk lokacin da za a yi ƙarin jini sai an yi gwaji, an yi screening na hepatitis B, saboda yawanci mutane da yawa an samu a wannan yankin namu suna ɗauke da wannan ƙwayar halittar virus a cikin jininsu. Saboda haka ba za su ba da jini ba, saboda in suka ba da aka yi amfani da jininsu za a iya samun cutar. Sannan kuma ta hanyar saduwa ma akan samu cutar. Saboda haka duk wanda aka zo misali aure aka samu cewa ɗaya daga cikinsu, ko mijin ko macen, yana ɗauke da wannan hepatitis ɗin, ko da ba active disease ba ne ba, yana da kyau kafin su fara saduwa ɗayan wanda baya ɗauke da virus ɗin ya samu ya je ya rigakafi. Rigakafin nan ana yin allura ne guda uku, wanda bayan an gama mutum zai kasance yana da kariya, ko da ya sadu da wanda yake ɗauke da virus ɗin shi ba zai samu ba, ko da active disease ne ko kuma carrier state shi ba zai samu ba. Sannan akwai rigakafi da ake wa yara ƙanana wanda akan fara ne tun daga haihuwa, wato hep 0, da zarar an haifi yaro za a masa. Sannan kuma sai a ci gaba da yi a cikin alluran penta, wato za a yi a wata 6, a sati 6 za a yi, a sati 10 za a yi, a sati 14, wanda allurar da ake yin ta ta rigakafin da ake kiranta pentavalent vaccine, wanda tana ɗauke da sinadarai guda biyar ne, ciki har da na hepatitis B. To saboda haka hanyar kare kai ya haɗa da wannan rigakafin da ake wa yara jarirai, da kuma duk wanda zai aure a yi gwaji a tabbatar da babu hepatitis. In akwai hepatitis a ɗora wanda bashi da hepatitis ɗin akan rigakafi na tsawon allura guda uku don ya samu kariya ko da sun sadu. Sannan kuma ma'aikatan asibiti da wanda suke hidima da aiki a lab, wanda suke amfani hidima da jini, ya kasance suna kare kansu daga rashin yin amfani da glove ko kuma cakuwar allura, wanda ta hanyar hakan za su kamu da ƙwayar halittar hepatitis B ɗin. Sannan kuma duk wani hanya da mutum zai kare kansa na ganin cewa bai kamu da hepatitis ta hanyar saduwa ba, ta irin yin amfani da kwaroron roba, shi ma zai taimaka wajen ganin an kare kai daga kamuwa daga hepatitis ɗin ta hanyar saduwa.
Ana warkewa daga ita wannan cuta ta hanta?
Ana warkewa, sai dai idan mutum ya samu chronic disease wanda garkuwar jikinsa ta gagara clearing wannan infection ɗin, sai kasance ya zauna a cikin jininsa. Saboda haka za mu iya kasa cutar kashi biyu: acute disease wanda yawanci takan warke a cikin wata 6, da kuma chronic disease wanda take ɗaukan sama da wata 6 bata warke ba. To chronic disease ɗin nan tana da siffa guda biyu. Akwai siffar cutar da garkuwar jikin mutum bata clearing cutar ba, amma kuma baya nuna waɗansu alamu na cutar, kuma ƙwayar halittar virus ɗin baya haihuwa. Wannan muna kiransa carrier state ko kuma chronic inactive disease. Sannan kuma akwai wanda ƙwayar virus ɗin zai ke haihuwa, sannan kuma garkuwar jikin mutum ta gagara clearing har sama da wata 6. Wannan muna kiran shi chronic active hepatitis, wanda ita ne yawanci ta fi lalata hanta idan mutum bai je an gano da wuri an ɗora shi akan magani don daƙile wannan virus ɗin ba. Idan mutum ya samu chronic disease, yawanci garkuwar jikinsa takan saba da virus ɗin ne, sai kasance ba za ta iya clearing nashi ba. To irin wannan yawanci gaskiya ba su cika warkewa ba, tare da cewa bincike ya nuna cewa a cikinsu ma wani kaso su da kansu daga baya jikinsu yana garkuwar jikinsu tana iya zuwa ta clearing wannan infection ɗin, amma da yawa daga cikinsu kuma sukan ci gaba da ɗaukan infection ɗin ne har tsawon rayuwarsu. Saboda haka kaga kenan sai ya kasance waɗansu a cikin masu chronic disease za su clearing virus ɗin daga ƙarshe, waɗansu kuma virus ɗin zai ci gaba ba tare da yana haihuwa ba, waɗansu kuma zai ci gaba yana haihuwa, wanda yawanci shine yake ta'adi, yake jawo ciwon hantan da hanta za ta ƙaiƙashe, ta motse, ta ƙarance, muna kiransa cirrhosis, ko kuma ta jawo ma kansa, wato primary liver cell carcinoma.
Wace shawara za ka ba wa al'umma dangane da ita wannan cuta?
Da kuma shawarar da za a ba waɗanda suke suna da ita wannan cuta.
Muhimmi shine idan mutum aka gwada shi ko ta hanyar bada jini ne ko kuma ya je shi ne a masa screening aka gano cewa yana da hepatitis B surface antigen, ba za a tsaya a nan ba a tabbatar wani irin cuta ce ba, sai an ci gaba da gwaji. Ana yin abin da mai kira hepatitis combo, wanda za a duba waɗansu alƙaluma kuma a cikin jininsa irin su hepatitis E antigen, wanda shine zai nuna cewa ƙwayar halittar virus ɗin yana haihuwa ne ko kuma baya haihuwa. Idan ya fito positive, alamu ne na cewa virus ɗin yana replicating, wato yana haihuwa. Idan kuma ya fito negative, alamu ne na cewa virus ɗin baya haihuwa. Sannan akwai viral load, hepatitis B viral load, shi kuma ana gwada yawan virus ne a cikin jini. Idan aka samu cewa ya haura wani adadin yawa, misali ya haura a kwafi guda 2,000 ko kuma 10,000 a cikin jini, alama ce ta cewa virus ɗin yana haihuwa, sai a ɗora mutum akan magani don rage haihuwarsa drastically. Kaga kenan ba wai ana ɗora mutum akan treatment ne don a warkar da shi ba, ana ɗora mutum a treatment ne don a rage yawan virus ɗin to barest minimum, yadda ba zai ke haihuwa ba kuma ba zai cutar da hanta ba. Sannan ana yin gwaji na aikin hanta, wato liver function test, wanda shi ma zai tabbatar da lafiyar hanta ɗin, ya nuna cewa wannan ƙwayar halittar virus ɗin yana taɓa hanta ɗin, yana hana ta aikinta, ko kuma baya taɓawa. A liver function test ana gwada su waɗannan enzymes ne na cikin liver, wato sinadarai wanda suke aiki a cikin liver wajen markaɗa abinci da sauran ayyuka na metabolism. Sannan kuma ana gwada datti da liver take tacewa, wato bilirubin, a ga yawansa. Idan yawansa ya yi yawa, hakan yana nuni da cewa ita hanta ba ta aiki. Sannan kuma ana yin liver scan, wato scanning don a ga girman hanta din, ta motse ne ko kuma bata motse ba. In ta motse, alamu ne na cewa chronic hepatitis ne kuma active disease ne. To a taƙaice waɗannan su ne gwaje-gwaje da ake. To amma kuma wanda za su je su a musu gwaji na hanta sai a ga cewa suna da hepatitis B surface antigen, sai a ɗora su akan magani. Yawanci za ga ana ɗora mutane akan Livolin. Shi wannan Livolin ɗin ba wai treatment ne na hepatitis virus ba, shi kawai kamar supplement ne na liver, tunda duk wanda ya gwada ya ga hepatitis B surface antigen is positive, a tunaninsa cewa mutum yana da active disease ne, wanda ba kuma dole ya zama hakan ba. Saboda haka suna ba da Livolin ne dan Livolin ɗin ya je ya taya liver yin aikinta, ya taya hanta yin aikinta a matsayin supplement, amma ba wai treatment ne na hepatitis virus ba. Sannan kuma za ga da yawa suna azarbaɓi, waɗansu ma ba likitoci ba ne, da sun gwada sun ga mutum yana da hepatitis B surface antigen, sai su ɗora shi akan Livolin ɗin nan, sannan su hana shi cin waɗansu abinciccika irin su protein, wato irin su beans, wake da su nama, su mai, su hana shi amfani da shi. Wannan kuskure ne, saboda sai an samu cewa mutum yana da active disease ne da active replication ya kamata idan ma za a masa takunkumi akan cin waɗannan protein ɗin wanda liver, wato hanta, ita ne take aikin markaɗa su, sai a tsayar da mutum yin amfani da su na ɗan ƙaramin lokaci don kar aiki yawa wa ita hanta ɗin. Amma in ba haka ba, kuskure ne ake hana mutane cin abinci, a hana su cin nama, a hana su cin wake, a hana su cin mai. Kaga waɗansu ma sun rame ta dalilin haka. Wannan kuskure ne, sai an gwada ne an tabbatar da mutum yana da active disease ne in ma za a hana shi na wani ɗan ƙaramin lokaci kafin a yi treatment. Sannan kuma akwai masu azarbabin ɗora mutane akan treatment da zarar sun gwada hepatitis B surface antigen sun ga positive. Shi wannan ma kuskure ne, sai an yi gwaje-gwaje irin su combo, irin su viral load, su liver scan da liver function test, nan ne za a ɗora mutum akan treatment. Idan aka samu cewa carrier ne kawai, ba active disease ba ne ba, virus ɗin baya replicating, sannan kuma yawan virus ɗin da aka yi viral load ba shi da yawa, ba shi da yawan da za a ɗora mutum akan treatment. To abin da zai faru shine za a ɗora mutum akan follow up, wato yake dawowa lokaci bayan lokaci. Son samu a ce duk wata 6 a sake yin waɗannan gwaje-gwaje don ganin cewa an kama virus ɗin da zarar ya fara haihuwa. Idan kuma ya kasance an sake yin gwajin an ga cewa still negative ne, babu alaman yana haihuwa, sai a sake barin mutum ya tafi sai bayan wata 6. Idan ma dai mutum bai samu yana yi a wata 6 ba, a ce duk shekara yana yin waɗannan gwaje-gwaje don ganin cewa da zarar virus ɗin ya fara haihuwa an ɗora mutum akan treatment. Amma dai bincike har yanzu bai samar da wani treatment da za a ɗora mutum a cire wannan virus ɗin daga jikinsa ba, sai dai a dakushe shi, a hana shi haihuwa saboda kar ya cutar da hanta.
Dr. Sani Abdulkarim Giyaɗe kenan, likita a asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi.
Da fatan Awal Shu'aibu Amfani ya ji amsar tambayarsa. Kuma za ku iya aiko da duk wata tambaya da ta shafi tarihi, lafiya, kasuwanci da duk wasu fannoni na rayuwa ko wani abu da ya shige muku duhu ta hanyoyin da aka saba aiko da tambaya a comment section ko kuma ta WhatsApp akan wannan lamba 07030886603 ko ta Gmail ɗinmu wato martabafm@gmail.com. Suleiman Ibrahim Modibbo ke fatan za ku ci da kasancewa da bibiyar Martaba FM a adireshin mu na intanet martabafm.com da kuma shafukan mu na sada zumunta da suka hada da Facebook, TikTok, YouTube, Telegram, Instagram har ma da shafin X, duka da sunan Martaba FM.